Tsallaka makwabciyarta Jamhuriyar Nijar, inda sannan a hankali ƙasashen da suka dakatar da hulɗa da ƙasar ta dalilin juyin mulkin da ya wakana na dawowa kan bakansu, inda suka ce za su ci gaba da hulɗa da ƙasar, musamman ma kan abubuwan da suka shafi raya ƙasashe. Sai dai a yayin da wasu ke ganin cewa lamura za su daidaita ba da jimawa ba a Nijar ɗin, wasu na ganin cewa ba a gaggawar yanke hukunci sai an gani. Wakilinmu ne mai Salisu Bukari ya duba mana wannan lamari, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Sannan a hankali dai gwamnatin da sojojin da suka yi juyin mulki a ƙasar Nijar suka girka na samun karɓuwa a fakaice. Ganin cewa wasu daga cikin ƙasashen da suka dakatar da ayyukansu domin nuna adawarsu ga juyin mulkin na dawowa, inda suke cewa za su ci gaba da aiki ne domin al'umma. Haka zalika ƙasashen Denmark da Switzerland sun sanar da dawowa domin ci gaba da hulɗa a wasu fannoni da ƙasar ta Nijar. Sai dai ga masana harkokin ƙasa da ƙasa irin su ambasada Mutar Usman, tsohon jami'in diplomasiya kuma tsohon ɗan majalisar dokoki a ƙasar ta Nijar, ya ce tun farko akwai ƙasashen da ba su cikin masu matsin lamba ga ƙasar ta Nijar.
Su 'yan Switzerland da Denmark da sauran ƙasashen Turai, daman su ba su matsa ba cikin wani katsalandan cikin harkoki na Nijar. Kaga in ga da Switzerland da Denmark, daman muna jin daɗin aiki da su wajen raye karkara, wajen tallafi da suke wa kankanan hukumomi da hukumar jiha wanda ake cewa conseil regional, kuma da kankanan hukumomi da'irori suna taimako kware kuma wanda ake jin daɗin shi, kuma ba su katsalandan a cikin harkokin Nijar. Dama muna sa ran ba sun daɗe ba za su dawo.
Sai dai da yake magana daga nashi ɓangare, Alhaji Baba Elmakiya, shugaban ƙungiyar farar hula ta duniya reshen Turai, dan Nijar da ke zama a Nijar da kuma Faransa, ya ce daman sun san haka za ta kasance domin dole ƙasashe su yi hulɗa a tsakaninsu, amma kuma sai dai ya kira ga sabon hukumomin na Nijar da cewa ƙasashe na waje irin su Faransa ya kamata ne a sake zama a yi sabuwar yarjejeniya da su.
Su ma da kansu sun san da mulkin Muhammad Bazoum ya ƙare. Kamar sun yi turjiya ne su gani in za su ɗaukakar da hankalin al'umma, al'umma ta bijire masu sojawan. To sai sun ka duba sun ka gani al'umma tana tare da su sojawan ga da sun ka hambare mulkin Bazoum. Amma abin da muke son a duba a ga yadda za a yi a haƙa hulɗoɗin da an ka saba, in akwai wasu abubuwan da ya kamata a sake a zamna a tattauna domin ka a koma cikin kuskuren da an ka yi.
Za a iya cewa lamarin da ya ƙara sanyi ne idan aka yi la'akari da yadda guguwa ta taso tun farko, inda ake zancen za a kawo wa ƙasar ta Nijar hari muddin dai sojojin ba su mayar da mulki ga hannun inda suka ƙwace shi ba, wanda yanzu ake ganin tun da ƙasashe irin su Amurka suka dawo da hulɗa ta soja da ƙasar ta Nijar, da ma ganawar da jakadan tarayyar Turai da Firaministan na Nijar Ali Lamine Zeine, duk da ma cewa ba a san abin da suka tattauna ba, amma daga ɓangaren waɗanda tun farko suka nuna adawarsu ga juyin mulkin da kuma neman a koma tafarki na dimokuraɗiyya a ƙasar ta Nijar, shugaban ƙungiyar farar hula ta FCR Omar Sule na ganin cewa lamarin da yana sakewa sannan a hankali.
Sannu-sannu muna gani ƙasashen nasaru guda-guda suna ƙoƙarin mara ma wannan gwamnatin sojawa baya, har da ita su dama mun ga ita ma ta yi sanyi. Kenan muna ganin cewa da kamar wannan juyi mulki da aka yi ma shugaba Bazoum ya samu tasiri, saboda sun yi amfani da lokaci kuma sun yi jimiri ga dukkan matsa lamba da aka sa musu.
Ya zuwa yanzu dai batun ficewar sojojin Faransa daga ƙasar ta Nijar shine ga bakin kusan dukkanin al'ummar ƙasar, wanda ake ganin dawowar da wasu ƙasashe suke yi sannan a hankali domin ci gaba da hulɗa da ƙasar ta Nijar tamkar wata masokiya ce ga shugaban ƙasar Faransa da ke ci gaba da nacewa akan bakansa na cewa ƙasarsa ba ta yarda da sojojin da suke mulki a matsayin halastattun shugabannin ƙasar ta Nijar ba. Salisu Bukari, DW Hausa, daga Yammai a jamhuriyar Nijar.
To daga nan kuma za mu je ƙasar Tunisia, inda ƙoƙarin daƙile bakin haure kwarara zuwa Turai tsakanin ƙasar da ƙungiyar tarayyar Turai ta EU yanzu haka dai yana fuskantar cikas. Tunisia dai na ganin tana da ƙarfin faɗa a ji wajen cimma yarjejeniya akan daƙile kwararar bakin haure, sai dai ita ma tarayyar Turai tana da nata tanadin. Jim kaɗan bayan ziyarar da Prime Minister Italiya Giorgia Meloni da shugabar hukumar tarayyar Turai Ursula von der Leyen suka kai tsibirin Lampedusa ne dai mahukuntan Tunisia suka kori ɗaruruwan bakin haure 'yan ƙasashen kudu da Sahara Afirka daga birnin Sfax da ke gaɓar ruwan ƙasar. Latifa Mustapha Jafar ta haɗa mana rahoto akan wannan batu.
Ziyarar da Prime Minister Italian Giorgia Meloni da shugabar hukumar tarayyar Turai Ursula von der Leyen suka kai tsibirin Lampedusa dai ta biyo bayan yawaitar kwararar bakin haure zuwa tsibirin da ake samu a baya-bayan nan. Birnin na Sfax da ke gabar ruwan Tunisia na zaman hanyar da dubban bakin haure ke amfani da ita wajen shiga Turai. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Tunisian Forum for Economic and Social Rights FTDES ta shaida wa kamfanin dillancin labaran Faransa na AFP cewa mahukuntan Tunisiyan sun rarraba bakin hauren da ke birnin na Sfax da yawansu ya kai kimanin 500 zuwa wasu yankunan ƙasar jim kaɗan bayan ziyarar ta Meloni da kuma von der Leyen. Birnin na Sfax dai na da nisan kilomita 188 da tsibirin Lampedusa, abin da ya sa bakin haure ke amfani da kwale-kwale su kuma sami isa ƙasashen Turai ta Tunisiyan cikin sauƙi. Kwashe wani ba'ari na bakin hauren na nuni da tasirin da Tunisiya ke da shi wajen daƙile su bi ta ƙasar ta zuwa Turai. A cewar shugaban gidauniyar Friedrich Ebert ta Jamus a Tunisiyan, Johannes Kadura, matakin kwashe bakin hauren daga birnin Sfax da ke gabar ruwa da shugaba Kais Sa'id ya yi wata hanya ce ta nuna da gaske yake wajen daƙile bakin hauren bi ta ƙasarsa. Ya ƙara da cewa,
Ja, ich denke, es geht da in die eine oder andere
A ganina ana iya ɗaukar wata hanyar wajen isar da saƙo, ba katari aka yi ba kan faruwar wannan al'amari da mahukuntan Tunisiyan ke ɗaukar tsauraran matakai. Suna son nuna cewa za su iya daƙile masu safarar bakin haure zuwa Turai. Wasu masu fashin baki na da ra'ayin cewa yanzu Tunisiya na ganin cewa yarjejeniyar kan bakin haure da ta cimma da EU ba ta tafiya yadda ta tsammata. Ta yiwu mahukuntan sun yanke hukuncin ƙyale bakin hauren su wuce domin yin matsin lamba ga Turan. Ana iya aika saƙo ta kowace hanya, za su iya aika shi ta wata hanyar ko kuma ta wannan hanyar.
Nach dem Motto, wir können so, wir können aber auch so.
Cikin watan Yulin wannan shekarar ne dai suka cimma matsaya kan makomar yarjejeniya kan batun bakin hauren. Babban fatan Turai shine hana kwararar bakin haure ba bisa ka'ida ba zuwa nahiyar, inda ƙungiyar EU ta amince ta rinka bayar da kuɗi euro miliyan 100 duk shekara domin gudanar da ayyukan ceto da kuma mayar da bakin hauren ƙasashensu na asali. Kuɗin da har yanzu ba a kai ga tabbatar da samuwarsu ba ya haɗar da tallafi mai yawa a fannin tattalin arziki. Ƙwararre akan Gabas ta Tsakiya da Arewacin Afirka na gidauniyar Bertelsmann ta Jamus, Christian Henold, na da ra'ayin cewa fatan da ake da shi a ɓangaren Tunisiyan na da yawa.
Der tunesische Staatspräsident geht
Ya ce shugaban ƙasar Tunisia Kais Sa'id na tunanin yana da ƙarfin faɗa a EU saboda ya samu tallafin kuɗi babu wasu sharuɗɗa da aka gindaya masa. A hannu guda kuma tarayyar Turai da jami'an tsaron gabar tekunta na ƙarfafa kansu. Firaministar Italiya Giorgia Meloni ta ba shi damar fita daga ƙangin wariya da yake ciki, sai dai ba zai yiwu ta iya ba shi tallafin kuɗi kai tsaye daga tarayyar Turai ba. Tallafin kuɗi daga EU na da alaƙa da wasu ƙa'idoji da suka haɗar da na kare 'yancin ɗan adam da kuma cika sharuɗɗan asusun bada lamuni na duniya IMF, wato farfaɗo da tattalin arzikin Tunisiyan ta sake tsayuwa da ƙafarta, sai dai har yanzu yana jan ƙafa kan hakan.
Und dagegen sperrt er sich.
Ana sa ran nan da wasu shekaru Tunisia za ta samu kimanin euro miliyan 900 daga EU, kuma shugaba Said ya ce a shirye yake ya aiwatar da yarjejeniyar, sai dai kuma ya nuna adawarsa dangane da zargin cin zarafin da ake wa gwamnatinsa, inda kafofin yada labarai na Larabawa suka ruwaito shi yana cewa ba zai amince da shishigin wasu ƙasashen ƙetare a ƙasarsa ba.
To an gaida Latifa Mustapha Jafar da wannan rahoton.